Buƙatar da 'yan majalisar dokokin Amurka suka miƙa na neman tattaunawa kan ƙudurin da zai baiwa gwamnati damar sanya takunkumin biza da ma kan dukiyar ƙungiyoyin Fulani na Miyetti Allah Cattle Breeders Association da kuma Miyetti Allah Kautal Hore da ke Najeriya ba ta yi musu daɗi ba, kamar yadda shugaban ƙungiyar MACBAN Baba Usman Ngelzarma ya bayyana.
Wannan in kika duba abu ne wanda ya zo mana ba zata kuma ba mu ji daɗin shi ba. To amma dai ala kulli halin babu abin da yanzu ya dace mai illa muna ta ƙoƙarin tuntuɓan masana, muna tara bayanai da ƙididdiga da sauransu. Dukkan dai abin da muka ga ya dace bisa ga tuntuɓa da muke yi wanda ya kamata mu yi don mu tura musu su ji ɓangaren mu don a samu kyakkyawan fahimta, to shine yanzu muke yi. Kuma su cire mu daga cikin waɗannan zarge-zarge da suke yi.
Lamarin dai ya fara ƙamari ne bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana Najeriya a matsayin ƙasa mai yin watsi da 'ya'yanta Kiristoci bisa zargin da Trump ɗin ya yi na kisan kiyashi da ake musu a ƙasar kuma ta kawar da kai, abin da gwamnatin Najeriya ta musanta. Sai dai masanin harkokin diflomasiyya Ambasada Ismail Ahmad ya ce, gwamnatin Amurka kawai tana harbin iska ne, domin babu wata alaƙa tsakanin Amurka da waɗannan ƙungiyoyi.
Shi Bafulatani me yake zuwa ya je Amerika? Su zauna su duba su ga a waɗanda suka taɓa applying visa da za su shiga ƙasar Amurka, Bafulatani mai kiwon shanunsa na daji mutum nawa ne? Inda ca aka yi Saudiya ta hana Bafulatani shiga, to shine za a ce zai tasiri. Sannan wani dukiya gare shi a can da za a hana shi? Wanda ya nuna cewa tabbacin maganin da ake yi, gwamnatin Amurka ba ma ta san inda ta sa gaba ba a wannan barazanar.
Jaridar The New York Times ta ruwaito cewa ƙudurin 'yan majalisar na Amurka ya sanya ƙungiyoyin Fulanin jihohin Benue da Plateau cikin jerin waɗanda ake zargi da take 'yancin addini a ƙasar. Amma mai sharhi kan tsaro Dr. Yahuza Ahmad Getso ya ce wannan abu ne da ka iya ta'azzara rikicin ƙabilanci a Najeriya.
Wannan kawai zai ƙara ruruta wutar ƙabilanci ne da rashin fahimtar juna a tsakanin ƙabilun Najeriya kuma a arewacin Najeriya, musamman yankunan da ya shafi Filato da Benue da Kogi da Nasarawa, domin su ne dai babban waɗanda ake targeting. Iya fahimta ta, ba su ma gane menene matsalar da ke damun Najeriya ba, kuma wannan ba wani abu ne illa kawai an ɗauki ɗaya daga cikin matsalolin Najeriya ne domin ɗauki hankalin shugabanninmu akan tunkarar abubuwan da ya kamata su yi na samar da ci gaban rayuwa da sauran ayyuka na ƙasa.
Lamarin kakaba takunkumi a Najeriya dai da gwamnatin Amurka ke bayyana yiwuwar aiwatarwa ya dangana har zuwa kan wasu gwamnonin jihohi 12 na arewacin Najeriya. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.